Abu na farko da zamu fara da shi dangane da masu burujin Himlu a watan Mayu, shahar ɗin nan ga baki ɗayan shi zai kasance wata ne wanda yake ɗauke da kai kawo, ma'ana babu kasala zan ce, ko babu sanyin jiki da sauransu. Sannan akwai mustawa ziyadatin fi mustawa taqatik, akwai ƙarin samun energy, ma'ana masu wannan burujin zaka samu a wani lokaci mutum baya da karsashi, a wani watan duka zo ya shuɗe mutum baya jin hamzarin aiki da sauransu. To a fannin burujin Himlu a wannan watan insha Allah za a samu saɓanin haka, wanda hakan zai bashi ƙoƙarin ci gaba, ma'ana kai ayyukan shi gaba, samun ci gaba cikin aikin shi, mashari, abubuwan da zai ƙirƙira ya fara, da abubuwan da yake yi, da ahdaf, gurace-guracen shi, duka za a samu ci gaba cikin su. Na farko kenan. At-tatawwurul mihni, ci gaban aiki. Yanzu kuma mun zo kan bayani na aiki, sana'a da sauransu, kacokan kenan. Min al-mumkin an tatahaqqaqa taqadduman, zai iya yiwuwa, abu ne mai yiwuwa ka tabbatar da ci gaban ka mihniyan a aikace, ma'ana na aiki, malhuzan, wanda kai da kanka zaka ankara da shi, ma'ana kaga samun sauyi da sauransu, fi Mayo, a cikin watan Mayu kenan. Qad takunu mashghulan bil amal, zaka iya kasancewa ka shagaltu da ayyuka sosai, zuwa da zawwa, kamar yadda muka yi bayani a farko, wal anshita al ijtima'iyya, da kuma shiga mutane da sauransu. Jawanibil maliyya, ɓangaren shige da fice na harkar kuɗi, fannin kuɗi, yumkin, zai iya yiwuwa, abu ne mai yiwuwa, an tatahassana afaqikal maliyya fi Mayo, ka kyautata sasanninka, ma'ana wajen shige da fice na harkar kuɗi a watan Mayu. Sannan tunda dai ɓangaren bayanin kuɗi da kasuwancin muke, shine a qad tahtaju ila idarati umurikal maliyya bi hadarin fi Mayo. Wani abu zai iya shigowa na ɗora maka nauyi ko kuma fitar kuɗi wanda baka zato baka tsammani, shine gairu mutawaqqi'a. Kuɗaɗe dai su fita haka ba tare da za su kawo 'yan uwansu ba, shine sai ka kula wannan fanni. Al'alaqatil romansiya, fannin masoya kuma, lil afradil azibin, ɓangaren gwagware ko samari, qad yakunu hadha shahr, zai iya yiwa wannan watan ya kasance dangane da masu burujin a Himlu munasiban, lokaci ne wanda ya yi daidai, lil bahasi anil hub, ka nemi soyayya zaka iya samu cikin sauƙi. Ma fannin wanda suke da alaka su an yi aure ko ana cikin soyayya, faqad tazdadul romansiya wa tafahum, soyayya za ta karu da fahimtar juna zai karu. Sannan ɓangaren soyayya ma dai kaga akwai ƙarin bayani. Idza kunta tabhasu an shariki hayatin, in kana neman abokin rayuwa, abokin zama, faqad tajidu fursa, zaka iya samun wata dama, imma a wurin wani biki ko ma sha zalika, ta liqa, haɗuwa da ashkasin judad, wasu sababbin mutane wanda kila ma da baka taba ganin su ba, wa bada'i alaqatin jadida, wanda kuma za ku iya farar wata alaka sabuwa mai yiwuwa ta kai ku ga inda kuke da buƙata. Romansiya wal mashair, yanayi mai daɗi da soyayya, qad yash'uru bil irtifa, zai iya samun ƙarin ɗaukaka, fi mashairil hubbi wa romansiya fi hadha shahr. A wannan wata akwai soyayya sosai ɓangaren masu burjin Himlu. Mu bar soyayya mu ci gaba. Sannan kafin mu je bayani akan fannin 'yan makaranta ko masu karatu ko wani iri ne, ga nasiha wanda take ta koma wani irin nau'in aiki kake, koma me kake yi dai, tajannub, ka nisanci al-infaq za'ida, wani fitar da kuɗi wanda ya wuce misali, wanda ya wuce wanda aka saba, da kuma wa tafkir fil istismar, da tunanin kuma samun wani istismar, ƙarin riba kai tsaye, ma'ana harin wani abu mai yawa, fil mashari'i tawilatil ajal, cikin wani kasuwanci wanda sai an daɗe sannan kuɗin zai zo. Ina fata an fahimta. Duk wani nau'in riba ko samun kuɗi ko wani aiki da za a ƙirƙira ko ta kwangila wanda samun kuɗin a nesa ne yake, to irin wannan su ne yake cema tajannub. Ka nesanci irin wannan nau'in sana'a a watan ko kuma neman kuɗi a watan Mayu. Sai mu je ɓangaren harkar karatu da neman ilimi mu ƙarƙare da shi. Nan zai kasance ƙarshen darasin insha Allah, sai mun haɗu a buruji na gaba, duk da mun ɗan tattakaice. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.